إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah madaukakin sarki da ya sake tara ma wannan masallaci na ga Islamic Center a yau Laraba 7 ga watan Safar, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya daidai da 15 ga watan tara 2021. Har wa yau muna cikin littafinmu na Bulugul Maram, wanda yau za mu tashi a cikin babi da yake magana akan azumi, babu siyam. Sai dai kafin mu shiga cikin littafin, za mu faɗi wayansu tarif da kuma tarik don su falala na azumi ɗin kafin mu shiga cikin littafin. Yake cewa shi azumi, as-sawm lugatan al-imsak, cewa shi azumi a wajen Balarabe ya ce as-sawm shine imsak, shine kamewa. Idan mutum ya kame sai ce mai sace miki saumun. Shi yasa Maryam alaiha salam ya zo a cikin Alkur'ani sai ta ce falan ukallima al-yawma insiya, inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Ta ce yau tana azumi, ba azumin magana, ba ta yin magana. Fasharat ire, ta nuna ɗanta Annabi Isa alayhi salam. Shi yasa suke ce a Larabci aka ce som shine kamewa. Sannan wajen malamai ko shari'a shine da aka ce as-sawm al-imsaku bi niyyati ta'abbudi anil akli wa shurbi wal gishyani nisa wa sa'iril muftirati min tulu'il fajr ila ghurubi shams. A shari'a abin da ake nufin azumi shine kamewa da niyan bauta. Mutum ya kame daga ci da sha da kusantan iyali da niyan bauta. Kina idan mutum bai niyan bauta ba, ko da ya yi ni bai ci komai bai da mai ladan azumi. Dole sai ya yi niyya cewa bauta zai yi. Ko da mutum kuma ya kame bai yi niyya ba, bai ci abinci tun da safe har rana ta faɗin dai bai da niyan azumi, to bara rubuta mishi mai ladan azumi ba. Ya ce wasairil muftirat, da dukkan abun da yake karye azumi, min dulu'il fajr ila gurubi shams, daga fitowan alfijir har lokacin da rana ta faɗi. Wannan shine abun da ake nufi da azumi. Sannan sai ce tarihin farranta azumi. Ya ce faradallahu azza wa jalla ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siyam kama farada ala umami allati sabaqatha biqawli ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa kana dhalika fi yawm al-ithnain min shahri sha'ban sanata al-ithnatayn min al-hijra al-mubaraka. Yace tarihin azumi, Allah madaukakin sarki ya faranta azumi akan al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya wajabta akan mutane al'umman da suka zo gabanin wannan al'umma ta manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi. Yace bi kauli ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da kai imani, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku azumi, kama kutiba lil ladina min qablikum, kama yadda aka wajabta ka wanda suke gabaninkum, la'allakum tattaqun, lallai za ku ji tsoron Allah. Anan la'allan nan ba ta tsammani ba ne, na tabbas ne. Duk mutumin da ya azumi to tabbas azumi yana tarbiyyantar da shi, yana samun tsoron Allah madaukakin sarki. Lokacin da aka saukar da wannan ayan shine aka wajabta musu azumi.
Kamar yadda ya zo kafin a farlanta musu sun fara da azumin Tasu'a da kuma mai Ashura. Sannan daga baya kuma aka zo aka wajabta azumin wannan watan Ramadan gaba ɗaya. Kuma mutanen da suke gabanin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ma suna da yanda suke yin azumin su. Yace wa kana dhalika fi yawmil ithnain, kuma haka ya kasance ranar Litirin min shari Sha'ban, a cikin watan Sha'ban, sanata thnataini min alhijrati almubaraka, a shekara ta biyu da hijira. Kenan sai da aka koma Madina bayan shekara 2 aka wajabta mai azumi. Kenan lokacin da ake Makka ba wajabta azumi akan al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na gaba ya ce falalan azumi din. Hadisai da yawa sun zo sun faɗi falalar yin azumi. Yana daga cikin su faɗin manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce asiyamu junnatun minan nar ka junnati ahadikum minal qital, cewa azumi garkuwa ne daga wuta kamar yadda ɗayan ku yake da garkuwa wanda zai amfani da shi lokacin da yake yaki. Yace wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, da faɗin manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, man sama yawmin fi sabilillahi azza wa jalla zahzahahu Allahu wajhahu anin nari bidhalika al-yawm 70 kharifa. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yake cewa duk mutumin da yayi azumi don Allah madaukakin sarki, to Allah madaukakin sarki kuwa zai nisatar da fiskarsa daga wuta a wannan ranar 70 kharifa, wajen shekara 70. Idan mutum ya azumi guda ɗaya, Allah madaukakin sarki zai nisatar da shi daga wuta har shekara 70. Shi yasa a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yake cewa azumi nashi ne, shine wanda zai ba da ladan azumi. Shi yasa sallah aka ce in kai sallah a cikin jam'i kana da lada 25 ko kuma 27. Amma azumi ba inda za a ce maka ga ladan mai azumi. Allah madaukakin sarki sai ce mai shi ya bar wa kanshi, shi ne zai sakanta duk mutumin da yake yin azumi. Shi yasa ko a nan ma ya ce za a nesatar da fiskan shi daga mai wuta har tafiyan ko kuma shekara 70 za a nisatar da shi da wuta. Wannan duk yana daga cikin abin da zai nuna mana falalan yin azumi. Sannan yana daga cikin hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa falalansa inna lis-sa'imi inda fitrihi da'watan la turaddu, cewa lalle wanda yake azumi yana da wata addu'a ta musamman idan ko kuwa lokacin da zai buɗe baki, idan yayi wannan addu'an to ba a maida ita, ana karɓar wannan addu'an ne ba za a maida ita ba. Sannan wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan la yadkhulu minhu as-sa'imuna yawm al-qiyamah la yadkhulu minhu ahadun ghayruhu yuqalu ayna as-sa'imun fayaquluna la fayaqulu la yadkhulu minhu ahadun ghayrahum fa idha dakalu ughliqa falam yadkhul minhu ahad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin aljanna akwai wata ƙofa wacce ake kira Rayyan, wacce yake cewa yadkhulu minhu sa'imuna yawmal qiyama, wanda babu wani wanda zai shiga cikin wannan ƙofa din sai masu azumi. Masu azumi a cikin kofofin aljanna akwai ƙofar da aka ajiye musu ta musamman wanda za su shiga aljanna ta wannan wuri. Wannan kofan kuwa in ba masu azumi ba to ba wanda zai shiga ta wannan ƙofa din. Kaga wannan ma yana daga cikin falalan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na mai azumi. Ba za a buɗe kowa ba sai masu azumi. Za a ce aina sa'imun, ina masu azumi. Suna shiga kuma fa idza dakalu uglika, Idan kuma suka shiga, suna gama shiga, to za a rufe wannan kofan, ba wanda zai shiga ta wannan ƙofa ne. Don haka wannan yana daga cikin kaɗan daga cikin falalan mai azumi. Yana da lada wanda sai Allah madaukakin sarki kawai ya sani ƙarshen shi. Sannan kuma akwai ƙofa ta musamman da aka ajiye wanda masu azumi kawai za su shiga. Sannan kuma garkuwa ne daga wuta. Duk mai azumi to za a nesatar da shi daga wuta na tafiya ko kuma na tsawon shekara 70. Don haka wannan yana daga ciki. Sannan malamai suke cewa daga fa'idojin azumi kuma yana sa mai azumi ya samu haƙuri, kuma yana ƙara mishi takawa, kamar yadda Allah ya ce la'allakum tattakun. Mai azumi za ka gan shi kowane lokaci yana mai haƙuri. Shi yasa ka ce idan mutum ya zo ya same ka kana azumi ya neme ka da fitina, to ka ce mishi kai kana mai azumi, ba za ka yi faɗa ba. Sannan abu na gaba shine azumin da ake buƙata mutum ya yi na mustahabi. Yana daga cikin azumin da ake son kai bayan Ramadan na wajibi akwai yawmu Arafa li ghairil Hajj. Wanda yake gida bai je aikin haji ba, to manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa duk wanda ya azumin ranar Arfa, to za a kankare mishi zunubin shekaru guda biyu, shekara da ta shige da kuma shekaran da za a shigo. To haka manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa. Don haka in kai azumi zai kankare maka kurakurai ko kuma a gafarta maka zunubanka na shekaru biyu, shekaran da ta shige. Kamar yadda muka sani dama Arfa yana zuwa cikin mai Zulhaj. Ka zo ƙarshen shekara, to an kankare maka zunubanka. Sannan za ka shigo sabuwar shekara, ita ma za a kankare maka zunuban da kai. Sannan azumi na biyu da ake buƙatar mutum shine Ashura da Tasu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa azumin Ashura yana kankare zunubin shekara da ta shige. Shi kuma Ashura ana yin shi 10 na mai Muharram. A 10 na Muharram za ka yi wannan azumi ɗin. To duk mutumin da ya yi wannan azumi ɗin za a kankare mishi laifuffukan shi ko kurakuran shi na shekara guda. Sannan yana daga ciki azumin da ake buƙata mumini ya yi shine sittatu ayyami min Shawwal, ya yi azumi guda 6 a cikin Shawwal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya azumin Ramadan sannan ya bi da shi da azumumuka guda 6 a cikin Shawwal, to za a rubuta mishi ladan ya yi azumin shekara guda. Kenan mu duba wayannan duka falala ne wanda idan mutum ya yi su ya samu lada mai yawa. Ka duba ka gani kowanne lokaci ana baka dama wanda za ka nemi mai gafaran Allah madaukakin sarki. Sannan ya ce daga cikin azumi akwai nisful awwal min shari Sha'ban, rabin farko na cikin Sha'ban kai azumi. Kamar yadda hadisi ya zo daga Aisha, Allah ya yarda, take cewa ba ta taba ganin manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yayi azumi wata guda cur in ba Ramadan ba. Banda Ramadan ba watan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba yi yayi azumi guda wata guda. Ba kamar yadda mu muka doka ba, akwai azumin tsoffi, akwai kuma mai bin shi duka. Kaga mutum ya yi azumi kwana 90, zai tun azumin tsoffi ya zo ya yi na Shaban, ya zo ya hada da Ramadan wata 3. To wannan babu a shi a cikin shari'a. Abin da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha take cewa ma ra'aitu fi shahri qatun aksara min siyami minhu fi Shaban. Tace bata taba gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi azumi mai yawa fiye da azumin da yake a cikin Shaban. Shi kuma a cikin Shaban Yana 15 ne kawai na farko, bai cika wata guda ba. Don haka a shari'ance ba mu da wani wata wanda za ka yi azumi wannan watan gaba ɗaya in ba Ramadan ba. Ramadan kawai aka yarda ka yi azumin shi gaba ɗaya. Sannan yana daga cikin azumin da ake buƙata mumini ya yi na nafila shine al'ashrul awwal min shari zulhijja, 10 na farko na Zulhijja. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fiha abu ila Allah azza wa jalla min hadhihi al-ayyam, yani ashr al-awwal min dhil-hijja. قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه ومالي ثم لم يرجع من ذلك بشيء. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa babu wa'insu kwanaki wanda ayyuka na ƙwarai suka fi soyuwa zuwa ga wajen Allah madaukakin sarki fiye da wannan kwanaki. Yace yani al-ashrul awwal min zulhijja, shine 10 na farko na Zulhijja. In kana so za ka yi ka azumce, daga an ce yau Zulhijja 1 ga wata, sai ka yi azumi har ranar mai Arfa. Ranar sallah kuma ba azumi, sai ka tsaya a wuri. Kalu ya Rasulallah, suka ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, walal jihadu fi sabilillah? Ce har jihadi fi sabilillah? Sai ce walal jihadu fi sabilillah, mutumin da ya aiki na ƙure a cikin wannan kwanaki din ya fi ta mutumin da ya je yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukakin sarki. Yake cewa sai mutumin da ya fita da kansa da dukiyansa sannan bai dawo da komai ba. To wannan shine zai gwada mutumin da ya aiki a cikin ayyuka na ƙwarai a cikin wannan kwanaki guda 10 na Zulhijja. Sannan azumi na shida, wanda shi ma mustahabi ne mu yi shi, yake sharul Muharram, liqauli sallallahu alaihi wasallam inda masu ila ayu siyami afdalu ba'da Ramadan, qala shahrul lahi alladhi tad'unahu al-Muharram. Aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanne azumi ne fi falala bayan Ramadan? Sai ce watan Allah wanda kuke kiran shi al-Muharram, shine wanda za a samu mai Tasu'a da Ashura din. Don haka shi ma malamai suna cewa za ka yi kai azumi mai a cikinsa mai yawa ko kuma 10 na farko ɗin. Sannan na bakwai shine al'ayyamul bidi min kulli shaharin, kwanakin farin wata na kowanne wata. A kowanne wata sunna ne kai azumin 13, 14, 15 in za ka iya. Kai azumi guda uku, kai azumi 13, 14 da kuma mai 15. Dalilin haka aka ce don faɗin Abi Zarril Gifari, Allah da shi ke amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nasuma min ash-shahri salasat ayyamil bidi. Yace manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya umurce mu da mu yi azumi kwanaki guda uku na farin wata, shine 13, 14, 15 ga kowanne wata. Yace hiya ka saumi dar, shi ma yana nan kaman kai azumin shekara guda. Sannan na takwas da na tara kuma su ne yawmul ithnain wa yawmul kamis, mutum ya azumi ranar Litinin da kuma ranar Alhamis. Domin an ruwaito annabi sallallahu alaihi wasallam kana aksara ma yasumul isnain wal kamis. An ruwaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafi yawanci yana azumi ranar Alhamis da ranar Litinin. Sai aka tambaye fasu'ila an zalik, sai aka tambaye shi, faqala innal a'malu turadu kulla isnain wal khamis fayaghfiru Allahu li kulli muslimin aw li kulli mu'minin illa mutahajirani fayaqulu akiru kuma. Da aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me yasa kake azumin ran Litinin da ranar Alhamis, sai ke cewa Lallai ana bijiro da ayyuka a wannan kwanaki din. Ana ɗaukan ayyukan bayi a ranar Litinin da ranar Alhamis a tafi da su sama. Sai ce fa yaghfirullahu li kulli muslimin aw li kulli mu'minin. Allah madaukakin sarki zai gafarta kowanne musulmi ko kowanne mumini wanda aka same shi yana mai azumi a wannan rana din. Yace illa mutahajirain, face wanda suke mai fushi da junansu, wanda ba sa ga maciji tsakaninsu. To wannan za a ce akiruhuma, wannan ka jinkirta musu. Kenan duk ƙiyayyanka, duk wani fushinka da wani, kar ya wuce kwana 3, shine aka baka geji. In ka wuce kwana 3 kuma, to hatta ayyuka ranar da ake bijiro da su, sai a ce a jinkirta ajiye wannan kayukansu, kar a hauro da su. Za a ɗauki fayil ɗin ayyukan mutane na ƙwarai a tafi da su. To sai a ce wanda yake jin haushin wane ko kuwa sun yi faɗa ba sa magana, sai a ce to akiru lahuma ko akiruhuma, a jinkirta musu ayyukansu. Kenan babban fitina ce a ce mumini yana fushi da wani har ya wuce kwana 3, ba ka mishi sallama, baya maka sallama. To wannan ka asara. Kuma idan ka mishi magana in bai maka ba, wannan shi ya jiyo, kai ka soke naka. Don haka in kana son ayyukanka a bijiro da su ga Allah madaukakin sarki, a ɗauke su a tafi ma da su, to lallai ka kasance kana mai baka gaba da kowa a cikin rayuwanka. In kuna fada da mutum yau, gobe kuka haɗu ka ce wane ka yafe ni in na ɓata ko na ɓata maka rai jiya. Son samu ne ma a yau ɗin ku rabu lafiya. Don akwai sahabin da ya shigo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce musu me wani dan aljanna zai shigo. Ya shigo har sau ɗaya har sau biyu. Wani sahabi ya bi shi ya ce bari ya tambaya menene aikin da ya har ya samu wannan certificate daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda baya faɗan mai son ransa, duk abun da ya faɗa wahayi aka masa, duk abun da ya faɗa shari'a ne. To sai ya ce ɗan aljanna zai shigo. Sai sahabbai wani daga cikin su ya kwaɗayin cewa ya zai san cewa wanne irin aiki wannan bawan Allah ya yi har Allah madaukakin sarki ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ɗan aljanna ne. Sai bi shi ya je har gidan shi, har ya je kwana, ya ce bari ya je ga irin nafilolin da yake, wanne irin tsayuwa yake da dare. Ya zo na da shi ya ga ya kwanta ya baccin shi nafilolin sa ɗan kaɗan, wanda shi ma ya fi shi, yana ganin nafilolin da yake ya fi shi. Suka yi kwana 3 ya kira shi ya ce malam, gaskiya abin da ya kawo ni gidanka shine gashi gashi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Don haka ni ina so in sani domin ni ma in shiga cikin layi. Sai ya ce mishi to ni ba na kwana da mai ƙiyayyen wani, in na zo kwanciya zan yi bacci, to ina roƙo Allah madaukakin sarki duk wanda ya ɓata min rai ni na yafe mishi, Allah ka yafe mini. To wannan haka ya kamata mu kasance. In ka zo kwanciya ka tuna wa kuka ɓata shi, waye kake jin haushin sa, to sai ka ce ya Allah na yafe mishi kamar yadda ni nake da kurakurai ni ma ka gafarta mini. Tunda kullukum khata'un wa khairal khata'un at-tawwabun. Dukkan ku kowa yana da laifi, kowa mu yana da laifi a wurin Allah madaukakin sarki. To don haka ka yafe wa bawan Allah, Allah madaukakin sarki sai tosaya maka. Don haka mu kasance irin wannan sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi dan aljanna ne tun yana nan duniya. Don aikinsa shine baya kwana da mai jin haushin wani a cikin zuciyarsa. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya wanke mana zukatanmu. Abu na 10 shine siyamu yawmin wa iftaru yawmin. Shine mutum ya yi azumi yau Sa'annan gobe ya sha. Liƙauli sallallahu alaihi wasallam, domin faɗi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: ahabbu siyamu ila Allah siyamu Dawud, wa ahabbu salati ila Allah salatu Dawud, kana yanamu nisfal laili wa yaqumu sulusa wa yanamu sudusa, wa kana yasumu yawman wa yuftiru yawma. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa mafi soyuwan azumi wajen Allah madaukakin sarki shine azumin Annabi Dawud. Sannan mafi soyuwan sallah da Allah madaukakin sarki yake so shine mai sallan Annabi Dawud. Yace ya kasance yana yin azumi, yana tashi ya yi bacci rabin dare, sannan ya tashi ɗaya bisa ukun dare, sannan ɗaya bisa uku, ɗaya bisa shida kuma ya koma ya baccinsa. Kenan ba duk dare gaba ɗaya za ka ɗauka kana mai ba ibada ba, ka ɗauki wani ɓangare sai ka yi ibada, sauran ka je ka yi bacci. Kar ka hana kanka bacci, ba hana ka ba, ka je ka yi bacci daidai gwargwadonka. Amma dai kar gari daga rana ta faɗi ko daga ka je ka kwanta har gari ya waye baka tashi kai nafila ko da raka guda biyu ba. Ko raka biyu ne ka tashi ka yi su. Sannan ya ce wa kana yasumu yawman wa yuftiru yawman. Sannan Annabi Dawud yana azumi rana ɗaya, sannan kuma ya mai buɗe baki gobe. Shine gejin azumi a wajen a musulunci. Kai azumi yau, gobe ka sha. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wasu samari da suka zo, daga cikin su wani ya ce shi kullun zai dinga azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi a'a, kai azumi yau ka sha gobe, amma ce kullun kana azumi, to wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ba azumi kulla yaumi, a ce duk rayuwanka kullun kai azumi kake yi, to wannan kan an hana, sai dai kai yau ka sha gobe, kai yau ka sha gobe. Wannan shine azumi da aka baka. Sannan azumi na gaba na 11 ce siyamu lil azab alladhi lam yaqdir ala zawaj, liqawli sallallahu alaihi wasallam: man istata alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahfazu wa ahsanu lil farj, wa man lam yastati fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Akwai azumin wanda ba su yi aure ba, shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce su ya ce ya ku taron matasa, duk wanda zai iya yi aure, domin lallai shi aure yana sa mutum ya runtse idonsa, sannan kuma yana kiyaye mutum mai farjinsa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda bai zai iya yi aure ba kuma, to fa alaihi bisawm, don haka sai ya yawaita yin azumi. Wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurta. Wayannan kuma suna daga cikin azumumuka da suka zuwa cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka azumce su in za ka iya, in ma ka yi su dukansu, in ma ka ɗauki wani ɓangare da za ka iya ka yi su. Duk da kuma dukansu ba lokaci guda ɗaya ake yin su ba. Wannan za ka yi shi yau, ko wataƙila wannan watan za ka yi azumi. Idan muka duba akwai na Dhulhijja daban, na Muharram daban, sannan kuma akwai na Shaban daban. Kaga dukansu sai aka rarraba musu mai watanni, ba ma wata guda ɗaya ba za ka yi su kowanne. A cikin kwanaki kuwa ba a ce duk kwanaki ka ɗauka, sai aka ce ka ɗauki Litinin da Alhamis. Kwa a cikin sati ka yi kwana 2 da azumi, kwana 5 kuma mai ka sha. Haka ake buƙata. Idan kuma watan ne ma gaba ɗaya, sai aka ce kai 13, 14, 15 kowanne wata, in kai shi kenan. Don haka mutum sai ya duba wanne zai iya yayi a cikinsu dai, kai ƙoƙari kai ma ka samu wanda ka riƙe. Sannan azumin da aka karhanta mutu yayi, ba a son kai azumi a wannan lokuta ɗin ko kuwa wannan kwanaki.
Yana daga ciki siyamu yawmu Arafa liman waqafa biha, linahi sallallahu alaihi wasallam sawm yawmi Arafa liman bi Arafa. An hana mutumin da yake aikin hajji yana Arfa, sannan kuma a ce ya je ya wuni da azumi. Kamar yadda muka sani, ranar Arfa rana ne da mahajjata za su je su tsaya a Arfa su yi ta addu'o'i. Don wannan ne ma aka ba su dama za su haɗa azahar da la'asar su tafi su je su ringa addu'o'insu, su ringa roƙo Allah madaukakin sarki. Azahar da la'asar ma za ka yi su jam'an, ko za a haɗa su lokaci guda ɗaya. To sai aka ce wanda yake Arfa to shi an ɗauke mishi mai azumi, wanda baya Arfa shi kar a bar shi a can zero, to sai aka ba shi mai azumin ranar Arfa. In baka je aikin haji ba, kai azumin Arfa. In kana Arfa kuma sai aka ce to makaruhi ne, ba a umurce ka kai azumi ba, ka tsaya da addu'o'i, ka samu ƙarfin da za ka tsaya kai addu'o'i. Kuma duk wanda ya je aikin hajji zai gaya maka labarin ya tsayuwa Arfa ɗin yake. Kuma kwanan ne a ce ka wuni daga sallan azhar har rana ta faɗi kana tsaye kana addu'a, ko da kana zaune ne da cikin mutane, ba wai kwanciya za ka yi kai ta bacci ba, kai ma ka san akwai aiki. Sannan yana daga ciki azumin da aka karhanta shine siyamu yawmul jumu'a munfaridan, mutum ya ɗauki ranar Juma'a kawai ya yi azumi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan, yake cewa inna yawmal jumu'ati idukum fala tasumuhu illa an tasumu qablahu aw ba'dahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar ka ɗauki ranar Juma'a kawai kai azumi, domin ranar idin ku ne, don haka ba a azumi. Fala tasumuhu, kar ku yi azumin ranar Juma'a, illa an tasumu qablahu aw ba'dahu, sai dai ku yi azumi kafin shi ko bayan shi. Sai dai ga wanda azumin da ya zo da wani sababi. Idan aka ce yau ranar Arfa ne sai ya zo da ranar Juma'a ko ya zo da ranar Asabar, sai ka yi azumi, wannan ba matsala ba ne. Ko kuma ya zo da ka saba da 15, 16, so afwan, 13, 14, 15, sai ya fada akwai Juma'a ko akwai Asabar, wannan ba matsala ba ne, sai ka yi azumi. Amma haka kawai sai ka keɓance ka ce kai ranar Juma'a kawai za ka yi, wannan kan an hana ka. Sannan yana daga cikin azumin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shine azumin ranar Asabar. Mutum shi kuma ya keɓance ce shi ranar Asabar ne kai azumin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tasumu yawmas sabti illa fi mafturida alaikum, kar ku yi azumi ranar Asabar sai abun da aka wajabta muku. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana azumi ka ɗauki ranar Juma'a ko ranar Asabar ka keɓance su ka ce su kaɗai za ka yi wa azumi, ko kai sai wannan ranar kawai kake son ka yi azumi, to an hana ka. Amma ya faɗo ranar Arfa ko kuma ya faɗo ranar Ashura ko ya faɗo ranar 13, 14, 15, wannan sai ka yi azumin ka ba matsala, ba hana ka ba. Amma in ba haka ba an hana wannan. Sannan yana daga cikin azumin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shine mai sawmu akiru Shaban, mutum ya azumi ƙarshen Shaban. Sai Shaban ta zo ƙarshe ka ce za ka fara mai azumin kanka, a'a. Kafin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farkon shi mun faɗa can baya cewa farko yake ban da ƙarshe, domin ba a son ka haɗa Ramadan da wani azumin kuma. Don haka wannan shi ma sai mu mai kiyaye su. Sannan kuma akwai hani wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi na yana daga cikin kuma wanda aka hana, wanda wani suna gani ma kama an haramta cewa azumin alwisal shine ka hada azumi kwana 2 ko kwana 3 babu da baki. Kai azumi yau sai bara kai buɗe baki ba, gobe ma ka ci gaba da azumi, to wannan an hana a cikin mai musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, Yace la tuwasilu iyyakum wal Wisal. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa kar ku hada azumi, kar ka wuce kai ta zarce. Maimakon ka yi buɗe baki sai ka ce a kai kana jin ƙarfi za ka ci gaba da azuminka. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi ya hana. Ko saumu yawmu shakki, ko mutum ya azumi ranan da ake shakka, ranan 30 ga watan Shaban sai ka yi azumi. Wannan shi ma manzo Allah sallallahu alaihi ya hana. Ko kuma saumu dahar, mutum ya azumi shekara guda, kullum yana azumi, kullum yana azumi. Mun faɗa a can cewa azumin da za ka yi gejin shi shine mai ka yi azumi yau gobe ka sha, shine azumin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kar ka ce kullum kana azumi, wannan ka hana. Sannan yana daga cikin azumin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce somul mar'ati illa ko bila idni zawjiha wa huwa hadir. Mace ta yi azumi ba tare da izinin mijinta ba, kuma yana nan yana gari ba ya tafiya ba. Idan mace za ta yi azumi na nafila to dole sai ta tambayi mijinta, sai dai ya yi tafiya ne to shikenan, amma yana nan yana mazaunin yana gida, to in za ta yi azumi ta gaya mishi gobe fa insha Allah zan yi azumi. Wannan shine shi ma na daga cikin azumuka da aka karhanta ko aka hana. Sannan yana daga cikin wayansu ɓangare wanda malamai suka ce shi an haramta ma mutum ya azumi, shine saumu yawmul Eid fitr kana wa adha, cewa ranar idi mutum ya azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Wannan kwanaki guda biyu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce hadani yawmani naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar Allah ya daɗe shi yake cewa wannan kwanaki guda biyu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana yi azumi a cikin su. Ranan azumi, ranan sallah karama ce ko babba, duk wannan kwanaki guda biyu an hana mutum ya mai azumi. Haka ayyamu tashrik salasa, kwanaki guda uku bayan sallah ne. Wani suka ce sai babban sallah, suka suna ganin dukansu. A babban sallah ba a bukatan kwanakin sallah kuma ka zo mai ka fara azumi, shi ma an hana. Sannan an hana macen da take al'ada ko take biki ta yi azumi, wannan su ma an hana su. Sannan an hana mutumin da bai da lafiya, sannan kuma ana jin tsoron idan ya yi azumi zai halaka, to shi ma an haramta mishi, an hana mishi ya yi azumi. Don haka duk wannan an hana mu mutum ya yi azumi lokacin da yake wannan yini. Don haka wanda muka faɗa na farko su ne wanda aka baka dama ka azumce su. Don haka mutum ya tsaya daidai inda aka umurce shi ko kuma aka hane shi, kar ya wuce gona da iri. Sannan yana daga yake cewa yana daga cikin falalan azumi kuma ko kuma watan Ramadan shine falalanta yana da girma sosai. Kamar yadda muka faɗa, Allah madaukakin sarki ya wajabta mai azumi a shekara na biyu na hijira ko bayan shekara biyu na hijira, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina aka saukar mishi ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Sannan yake cewa wajabcin azumi kuma ya zo ne lokacin da aka wajabta musu azumin Ramadan, ya kasance kuma wajibi ne a cikin Alkur'ani da kuma sunna, sannan da ijma'in al'umma gaba ɗaya. Dukkan al'umma sun tafi cewa azumi wajibi ne. Dalilin aka Allah maɗaukaki sarki ke cewa sharu Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Allah madaukakin sarki ke cewa watan Ramadan shine watan da aka saukar da Alkur'ani a cikinsa. Sannan Qur'anin nan ko hudan linnasi wa bayyinat, shiriya ne ga mutane, sannan kuma abu ne wanda yake mai bayyana min alhuda wal furqan. A cikin Alkur'ani ake samun shiriya, kuma shi yake bambanta tsakanin gaskiya da mai ƙarya.
Sai Allah madaukakin sarki ce faman shahida minkum shahra falyasum. Duk wanda ya samu wannan azumi din, duk wanda ko kuma watan Ramadan ta same shi, to falyasum, yayi azumi. A nan sai aka murta cewa mai mu yi azumi. Duk wanda Ramadan ta same shi, lafiyan shi kalau, yana mai mazaunin gida, to ya tashi yayi azumi idan an ga wata. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa buniyal islamu ala kamsin: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa hajji baiti wa sawmi Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Na farkon su, shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, kuma lalle Annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Na biyu shine sai da sallah. Na uku, ba da zakka. Sannan na huɗu shine hajji. Na biyar, azumin watan Ramadan. Kaga ya kawo mana mai azumin watan Ramadan. To kenan watan Ramadan shi ma wajibi ne fil kitabi was sunna. Sannan ya ce falalan watan Ramadan, yake cewa akwai hadisai da yawa, daga cikin su akwai as-salatul kamsu wal jum'atu ila al-jum'ati wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza tunibatil kaba'ir. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa salloli guda biyar, sannan da juma'a zuwa juma'a, sannan da Ramadan zuwa Ramadan, suna kankare zunubin abun da yake tsakanin su. Kenan idan kai sallan nan kafin kai waccan, za a kankare maka ƙananan zunubanka. Haka in kai juma'a zuwa wannan juma'a, za a kankare maka ƙananan zunubanka. Sannan in kai Ramadan zuwa Ramadan, shi ma falan shi yana nuna ana kankare maka ƙananan zunubanka. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan tunibatil kaba'ir, idan mutum ya nisanci manya manyan laifuffuka, to ƙananan Allah madaukakin sarki zai gafarta mishi. Sannan ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya azumi watan Ramadan yana mai imani, sannan yana neman ladansa ga Allah maɗaukaki wurin Allah madaukakin sarki, to za a gafarta masa abun da yayi na zunubai a can baya. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wannan ya faɗi falalan wannan wata ɗin na Ramadan, yana kankare zunuban shekara guda. Kenan idan mutum kana sallan, shi yasa ka kiyaye salloli. Duk sallan da kai, ƙananan laifuffukan ka Allah madaukakin sarki zai mai gafarta maka su. Ka yi ƙoƙari ka tsaida su. Sannan juma'a zuwa juma'a shi ma zai kankare maka zunubanka ƙanana. Sannan kuma Ramadan zuwa Ramadan shi ma kuma yana kankare mai zunuban mutane. Sannan babban shine kuma idan tunibatil kaba'ir, in ka nisanci manya-manyan laifuka, kamar yadda Allah madaukakin sarki ce in tajtanibul kaba'ira anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Idan kuka nisanci manya-manyan kaba'irai, manya-manyan laifuffuka, to Allah madaukakin sarki kuma zai mai gafarta muku ƙananan kurakuran da kuka yi. Don haka ka nisanci manya-manyan kaba'irai, sannan ka tsaya wajen ayyuka na ƙwarai, sannan kuma kar ka kuskura haƙƙin wani ya shiga cikin aljihunka ko kuma akan wuyanka. Idan kai wannan, to shi kenan Allah madaukakin sarki kuma zai gafarta maka laifuffukanka. Sannan yake cewa yana daga cikin falalan watan Ramadan cewa ana kama shaidanu a ɗaure su lokacin za a, sannan kuma kukkulle dukkan ƙofofin wuta, ba za a buɗe su ba, sai dai ƙofofin aljanna ake buɗewa, ba za a rufe su ba, kullum suna buɗe. Har a samu mai kira yana cewa ya kai mai son alkhairi, ka yi gaggawa ka nemi aljanna, ka yi sauri ka zo ka nemi mai wannan ‘yantawan Allah madaukakin sarki. Domin a wannan wata ɗin akwai bayin Allah da Allah madaukakin sarki yake ‘yanta su daga wuta a kowanne dare. Don haka ka roƙi Allah madaukakin sarki ya saka ka a cikin wanda zai ‘yanta a cikin wannan wata ɗin na Ramadan.
Sannan yana ke ce yana daga cikin falalan ayyuka da yake cikin Ramadan, mutum ya kasance yana yin wa iyayensa biyayya da kyautata musu a cikin wannan wata ne. Yana daga cikin ayyukan da ake so mutum ya yi su a cikin watan Ramadan, ya ce akwai yawaita yin sadaka. Mutum ya kasance mai sadaka lokacin da yake a cikin watan Ramadan, kuma hatta bayan watan Ramadan ma kam kasance haka. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa duk mutumin da ya ba mai azumi abin buɗe baki, to shi kuma za a ba shi ladan wannan mai azumi din, ba tare da kuma an taba ladan mai azumin ba. Kenan shi a ba shi lada, kai ma a baka ladan azumin shi, kuma kowa za a ba shi daidai gwargwadon mai nashi. Bara a taba mai azumi ba, kai kuma za a baka ladanka daban, nashi shi ma daban, ba wanda za a rage wa nashi. Sannan yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa duk mutumin da ya ba mai azumi abinci ko abin sha na halal, to mala'iku za su ringa mishi addu'a a cikin wayansu awanni na Ramadan ɗin. Hatta Jibrin alayhi salam zai ringa mishi addu'a a cikin Lailatul Qadr. Mala'iku su ringa maka addu'a don ka ba wani mai abinci. Sannan ka ce manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance shine wanda ya fi kyauta, kuma ya fi kyauta a cikin watan Ramadan. A cikin watan Ramadan yana bayar, yana ba da kyauta. Don haka kai ƙoƙari ka aikata ayyuka na ƙwarai a cikin wayannan ɗin kwanaki ɗin. Sannan ƙiyamun layl, mutum ya kasance yana mai ƙiyamun layl, kamar yadda muka karanta ta hadisi ya sake mai tace man kama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddam ma min zambi. Duk mutumin da ya tsaya a cikin watan Ramadan ya raya dararen yana mai neman da imani sannan da neman lada wurin Allah ba da riya ba, to Allah madaukakin sarki zai gafarta mishi kurakuransa. Sannan kuma mutum ya yawaita karatun Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata ɗin. Sannan kuma ko ba a cikin watan ba, ka kasance kana mai karatu Alkur'ani kowane lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya karanta Alkur'ani kowanne harafi guda ɗaya na bashi lada guda 10. Duk wani harafi da ka karanta za ka samu lada guda 10. Don haka ka tsaya. Sannan kuma yana daga cikin ayyukan da ake yi a cikin watan Ramadan ana itikafi, shine mutum ya ƙaura ya dawo cikin masallaci da niyan bauta ko kusanta zuwa ga Allah madaukakin sarki. Sannan kuma duk abun da ya san zai shagalatar da shi da wannan rayuwa ta duniya, to ya yi ƙoƙari ya ajiye shi gefe. Kar ya zo da katuwar wayarsa yana WhatsApp, yana kaza, yana kaza. Wannan kan ba mai azumi ba itikafi ya zo ba. Don haka in ka zo itikafi, to ka tsaya akan abun da mai aka baka. Sannan yana daga cikin wanda aka ba su sauƙi a cikin azumi su ne matafi da mara lafiya da mutumin da yake da shekaru da mace mai ciki ko take shayarwa idan zai cutar da abin da yake cikinta. Don haka kun ga a shari'a an ɗaukewa tsoffi ma azumi, amma ban san ina aka samu ba ka ce tsoffi su ma suna da azumin su na musamman. Don haka sharaɗin wajabcin azumi shine mutum ya kasance mai hankali kuma baligi. To wannan shi ake buƙata. Sannan yana mai matafi, to nan ma an ɗauke mishi mai azumi, sai ya ci ya sha, bayan haka sai ya zo ya biya. Ko kuma mara lafiya, mutumin da bai da lafiya shi ma sai ya ci ya sha, in ya samu lafiya sai ya zo ya biya azumi. Sannan wanda ya tsufa ko kuma ta tsufa, su kuma sai ya ciyar musu. Sannan mace mai ciki ko kuma mai shayarwa, Idan zai cutar da ita ko zai cutar da ɗan da yake cikin cikinta ko take shayar da shi, to ya halatta ta ci ta sha bayan watan Ramadan sai ta biya. Amma sai dai ta ji tsoron Allah. Allah madaukakin sarki ya sani abun da zai iya cutar da ita da kuma abun da bai zai iya cutar da ita ba. Don haka sai mu kiyaye kar a ce an samu hanya lokacin da za a ringa ci da sha. Ganan kamar yadda muka faɗa can baya, falala ne mai yawa wanda yake nuna mutum a cikin watan Ramadan ɗin in yi azumi zai samu lada mai yawa. Sannan kuwa ba lalle ba ne mutum in ya ga Ramadan bana ya sake ganin shi wata shekara. To don haka Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon aikata ayyuka na ƙwarai, ya gafarta mana kurakuranmu. Akwai ɗan uwanmu da yake zuwa nan masallacin, Allah madaukakin sarki ya ɗauki ran shi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, wanda kuma kamar da aka ce insha Allah gobe za a sallace shi a tsohon kasuwa ƙarfe 9 na safe. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi da dukkan wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. Mu ko Allah ya sa mu cika da imani. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.